Malam ya ce dunuwul musalli min as-sutra, yanda shari'a ta tsara mai sallah ka zo dab da sutura, kadda ka je nesa da sutura ka tsaya. Kenan duk wanda ya tsaya nesa da sutura ba za ta zamanto maka ba a matsayin sutura gami da abin da zai wuce gaban ka ba. Dan sutura ana son ka zo dab da ita, ka zo dab da ita. Hikimar haka, ko da wani abu yana son ya shiga tsakaninka da sutura, kana iya ka ɗan taka ka je ka makale akan sutura, abin sai ya biyo ta bayanka. Dan ba sai mutum ba ne kawai zai illantar da sallah, hatta akuya da kyanwa da wannan dan uwa musulmi duk kakkabar su su wuce gabanka in kana sallah, kamar yadda za mu gani a gaba. Malai ce an karbo hadisi daga Bilal annahu sallallahu alaihi wasallam salla wa bainahu wa bainal jidar. Manzo Allah ya salla tsakaninsa da bangon daki nahwa min salasati azra, kamar zira'i 3. An gane kenan in yana tsaye tsakaninsa da me da bangon ɗakin ya kasance kamar zira'i 3. Wa zalika fi halil qiyam, kuma haka ɗin ana son shi a gurin tsayuwa. In kana tsaye ya kasance gwargwadon mi zira'i 3 ko makamancin haka tsakaninka da suturarka. Wa an Sahal bin Sa'ad qala kana baina musalla Rasulullah sallam, ya kasance tsakanin musalla, ma'ana inda manzon Allah yake ɗora kafarsa, inda yake tsaya, inda yake tsayawa a sallan farilla, wa bainal jidari, da bangon ɗaki, mamarru shatin, mamarru shatin. Kana baina musalla sallallahu alaihi wasallam wa bainal jidar mamarru shatin. Kenan inda yake tsayuwa in ya faɗi ya sujuda, ratan da yake tsakaninsa da bangon ɗaki in ya sujuda kamar shuɗewar akuya. Kenan kamar me za a kaddara shi ya kai ɗani ɗaya? Akuya faɗinta ya kai ɗaya haka, ɗani ɗaya? La, dab da wannan akuya, inda akuya kawai za ta wuce, in kai sujuda ya kasance rata tsakaninka da suturarka, inda akuya kawai za su samu ratan wucewa, haka ya kasance. Wannan shine sunna. Wa zalika fi halis sujud, wannan kuma idan kai sujuda. Mala ya fa in ittakhadha as-sutra, idan ka riki sutura, fala tad'a shay'an yamurru bainahu wa bain as-sutra, kadda ka bar wani abu ya shiga tsakaninka da mi da sutura kenan. An gane kenan idan wani abu ya shiga tsakaninka da sutura, dole ka yi gaggawa ka taka da kafa ka je ka haɗu da suturar, sai ka haɗa cikinka da sutura, abin sai ya biyo bayanka, musamman kamar dabba ko ɗan akuya ko kyanwa ko ‘ya'yanka ƙanana wanda suke wasa a kusan ka, ɗan wa musulmi, kakka bar su su wuce. Dan asar ya tabbata ga Umar bin Khattab radiyallahu anhu yake cewa banda ababe guda uku na duk abin da ya wuce a gabanka zai tafi da rabin sallarka, zai tafi da mi rabin sallarka. Ababe uku ne za su rusar da sallar. Da me da me da me? Ababe uku in dai babu sutura wanda tsayinta ya kai misal mu'khira ko akhiratul rahal, akhiratul rahal kuma zira'i ɗaya ne. Sutura in bata kai zira'i ɗaya ba, ko ka yi amfani da ita ba ta wadatarwa, ba ta wadatarwa. Kuma ka riƙi sutura wajibi. Annabi ce la tusalli illa ila sutra, kadda ka yarda kai sallah sai fa akwai sutura a gabanka, ko da a daji ne kana kai kadai. Wannan shine hikiman da yasa sahabbai in manzon Allah ya zo arwalla ko kama ruwa ko ya je daji, suna ɗo sanda ko mashi tare da su, in buƙatar sallah ta kama sai a yi sutura da wannan mashin. Kenan duk abin da bai kai tsayin zira'i ɗaya ba, to ba a yi sutura da shi. Kamar misalin mutum ya kurta, ka yi kurtu a gabanka ko ka sa buta ko takalmi, duk wanda bai da asali addini. Duk da cewa akwai hadisai amma daifai ne, ba su da inganci. Allah samu gani. Malam ya ce na'am, an Ibn Abbas anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yusalli, manzo Allah yana cikin sallah, famarrat shatun, Wata akuya ta zo za ta wuce daidai inda zai ɗora goshinsa. Fasa'aha, ma'ana sai ya taka, ya gaggauta a cikin takawa har ya je ila alƙibla, ya taka ya je alƙibla, hatta alzaqa, har ya je ya laƙe cikinsa akan bangon alƙibla, sai ta bi ta bayansa kenan. Haka ya kamata ɗan uwa musulmi mai sallah yayi in wani abu ya shiga gabansa, ko dabba ko makamancin haka. An Abi Sa'id al-Khudri annahu sallallahu alaihi wasallam qala: idza kana ahadukum yusalli fala yada ahadan yamurru bayna yadayhi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ɗayan ku yana cikin sallah, to kadda ya kuskura ya bar mi ahadan. Kaga ahadan ɗin nan nakira ce, wannan nakira kuma tufidul umum, duk koma mi. Fala yada ahadan, ya ce yamurru baina yadayhi. Kenan duk abin da zai wuce, kakka yarda ka bashi damar ya wuce a gabanka. In bai rusar da sallah ba, zai illantar da sallar. Wal yadra'uhu mastata'a, kenan ka tunkuɗe shi mastata'a, ma'ana ya ture abun gwargwadon mai daman da ya samu. Kenan ana nuna maka kenan duk yanda ta kama, kadda ka bar abin ya wuce. Fa in aba falyuqatilhu, idan ya kiya, dan uwa musulmi, abun koda ya kai ga su yi kokuwa da mutumin ko da abun, sai dai ku yi kokuwar. To wannan abin da ya shigo a sallah ba zai taɓa sallah ba, dan yana cikin mi? Yana cikin gyara sallah. Dan ya wuce a gabanka shi mana daga cikin ɓata sallah. Fa innama huwa shaytan. Annabi ya ce in ka kiya, to kai shaytan ne. Duk wanda zai wuce gabanka, ko da mutum ne, idan ka sa hannu ya ture hannu, annabi ce shaytan ne. Wata ruwaya, fa innama ma'ahu qarin, ma'ana yana tare da shaytan, shaytan yake tura shi. To kaga duk wanda ya zama abokin shaytan, shaytan ne, shi ma shaytan ne. Allah sa mu gani. Kenan dan uwa musulmi, daga cikin ladabi, idan dan uwanka ya sa hannu ya tare, to dan uwa musulmi ka hannu, kadda kai kokowa ko ka ture hannunsa. Amma in tsakiyan sahuwa babu illa. Sahabbai da jaki ma suna shiga tsakiyan sahu su wuce. Yanzu misalin idan tarakar ko tarakun a nan yake, sahabin sai ya shiga tsakiyan sahu, sai ya je ya ɗarme jaka, sai ya zo ya shiga, ba wanda zai ce masa kala. Amma yau muni dan tsabar jahilci, da kai da jakin wa zai yau kasa? Dan wani tauya zai kama kai wurga kamar. To kaga dan uwa musulmi, ilimi yana da daɗi mala.